Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasance da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau da ni Maimuna Abdullahi nake gabatarwa. Shirin Duniyarmu a Yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya. Za ku iya kallon maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Ga lamba ƙarƙashin cibin ɗinku wanda za ku iya turo tsokaci ko albarkacin bakinku game da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni, za mu karanta da yardan Allah. Muna neman afuwa a gare ku kasancewa kwanaki 2 ba ku gan mu ba, yanayin aiki ne ko kuma na ce ƙasar mu sai a hankali. Kafin nan zan gabatar da abokan aiki na tare da faɗa min da me aka wayi gari a safiyar yau. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da yau, barka da ranar Litinin.
Madalla, barka da yau Maimuna Abdullahi, an ci karama, da fata an waye gari lafiya. Barkanmu da ranar Litinin, kwana biyu dai ba saurare mu ba. Masu kallo da sauraro, muna muku fata alheri. Muna fata kowa da kowa ya waye gari lafiya kamar yadda mu ma muke lumui a daidai wannan lokaci. Yau abin da na tashi da shi zai tsokaci ne biyo bayan dai wato takaddama da ake fuskanta yawanci ƙasashe, musamman nahiyar Afirka. Ƙasar Mali ita ma ta shiga sahun wato ainihin fuskantar ƙalubale, wanda ainihin da dama daga cikin al'ummar wannan ƙasa suna zaman gida, wanda doka ce wanda gwamnatin dama ta kafa biyo bayan al'amari na wato ƙarancin man fetur da wannan ƙasa ke fuskanta. Kamar yadda ta yi sanarwa tun ranar 27 ga watan Oktoba, watan da ya gabata, har zuwa 9 ga wannan wata za a zo za a buɗe waɗannan makarantu, wanda a yanzu musamman makarantu na jami'o'i suna nan a rufe a wannan ƙasa ta Mali. Ɗalibai da dama suna zaune a gida a halin yanzu, yayin da kuma masu ababen hawa su ma sun ajiye komai da komai sakamakon wannan karanci na man fetur. Ɗalibai a halin yanzu suna cikin wato kokawa kuma suna cikin damuwa. Idan ka duba kuma, wannan al'amari ne wanda ya kamata mai da hankali sosai, duba ga cewa ya taɓo ɓangaren ilimi. Kuma idan aka ce ƙasa tana fuskantar wannan wato ƙalubale na wato ilimi a cikin ta, to komai ma ka iya faruwa, domin an san ilimi kusan gishiri ne na rayuwa, kuma babu yadda za a ce ana fuskantar wannan ƙalubale. To dalilin da yasa gwamnatin wato Assimi Goita ta ɗauki wannan wato mataki ba don kuma ba ne, saboda idan ka duba ana amfani ne da wannan man fetur din na zuwa waɗannan makarantu, na zuwa wurare na wato kasuwanci da sauransu. Dole za a yi amfani da ababe na wato hawa, musamman su mashina da su taxi da abubuwa da makamantansu. To kin ga dalilin da yasa aka kawo wannan wato mataki, wanda gaskiya yana wato kawo cikas da kuma wato damuwa ga yawancin al'umma wannan ƙasa. Kuma ba iya babban birnin ba ne, duk ƙasar, duk wato ainihin sassan ƙasar Mali ne ke fuskantar wannan ƙalubale. To muna fatan cewa wannan dai zai kawo wato ainihin, zai sa a samu wato mafita, zai sa kuma wato al'ummar wannan ƙasa za su samu sawaba, kuma gwamnatin ita ma ta riƙon ƙwarya ta Assimi Goita za ta yi ƙoƙarin na gan cewa an samu wato mafita ta yadda al'umma za ta yi lale marhaba da wannan wato mafitan da za a samu a wannan ƙasa ta Mali. Domin wannan al'amari a kwanakin baya, in ba mu manta ba, 'yan makonnin da suka gabata, akwai waɗanda ma sun kawo musu tallafi a cikin wato ainihin nan nahiyar Afirka, musamman ƙasar Ivory Coast. In ba mu manta ba, akwai wasu treloli na motoci da dama waɗanda sun shiga wannan ƙasa makare da wato cike da man fetur da kuma iskar gas domin taimakawa al'ummar wannan ƙasa. To kin ga wannan wato taimakon bai yi tasiri ba, wanda har ila yau al'ummar wannan ƙasa na fuskantar wannan ƙalubale. To muna fatan cewa dai za a kawo musu agaji, kuma shi ma wannan wato ainihin shugaba Assimi Goita zai ƙoƙari na gan cewa ya kulla alaka da wasu ƙasashe insha Allah, wanda zai kai ga an dawo makaranta cikin kwanciyar hankali, ɗalibai sun yi lale marhaba, an zo an ci gaba da karatu a cikin wannan ƙasa ta Mali ba tare da an samu wato tashi-tashin hankula ba a cikin wannan ƙasa. Wannan al'amarin da na waye gari da shawatai da wannan lokaci, muna jira mu ga ranar 9 ga wannan wata na Nuwamba insha Allah, mu ga yadda abin zai kaya, ko za a janye wannan doka ko za ga wato ainihin za a ci gaba da wato zaman gidan da aka kafa tun a yanzu a ƙasar Mali.
To, madalla, fatan mu kenan ko kuma Allah ya kawo sauƙi. Hadizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowanne daga cikin ku ya waye gari cikin ƙoshin lafiya. Labarin da nake ɗauke da shi a wannan safiyar, Papa Roma wato Leon ne ya yi kira ga hukumomi da su sanya ido a can ƙasar Sudan da kuma Tanzania, yayin da yanayin da muka ga cewa har ila yau dai a ƙasar Sudan al'umman ƙasar suna fama da matsanancin yunwa Da kuma rashin zuwa makarantun yara da kuma dawowar zaman lafiya a wannan ƙasar ɗin. Har ila yau dai suna fama da wani yanayi na rayuwa a wannan ƙasar tun bayan shekaru 2 da yaƙi ya ɓarke a wato wannan ƙasar ɗin, wanda har ila yau an manta da su, ba a kawo musu agaji, wanda a gaskiya za ga cewa dubunnan mutane ne suka rasa rayukansu, inda wasu kuma suka ƙaurace wa muhallinsu, da dama kuma sun ji rauni, yanayin da kuma wasu mata suke fuskantar fyaɗe da kuma yara mata a wato wannan ƙasar ɗin ta Sudan, musamman ma a Alfashar da Darfur. To kun ga cewa har ila yau da waɗannan mutane suna buƙatar agaji. Hakan ya sa shi Papa Roma Leon ya fito ya yi magana da wannan ƙasar ɗin, har da ƙasar Tanzania, wanda muka ga cewa sun faɗa a rikicin siyasa a cikin 'yan kwanakin bayan nan, wanda ba su amince da shugabarsu mace ta kasance ci gaba da jagorantarsu ba, saboda yanayin mulkinta bai musu daɗi ba, yanayin da aka tayar da babban tarzoma, babban yaƙi a wato wannan ƙasar, ko in ce zanga-zanga, wanda tun wato makon da ya gabata ila yau ake fama da tashe-tashen hankula a ƙasar Tanzania. Waɗannan ƙasashen biyu da suke fama da rikice-rikice, shi Papa Roma Leon ya yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma hukumar kare haƙƙin ɗan adam, ya yi kira a gare su da su gaggauta saka ido akan waɗannan mutane, musamman a ƙasar Sudan, inda yara ƙanana da mata suke buƙatar agaji. Yana kira ga janarori biyu a ƙasar Sudan da su ajiye makamai su kuma gudanar da zaman tattaunawa a tsakaninsu domin cimma matsaya ɗaya, a baiwa mutum ɗaya ya jagoranci ƙasar har ya kai ga lokacin da za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, domin har ila yau babu shugaba mai jagorantar ƙasar Sudan. To ya yi kira akan waɗannan ƙasashen guda biyu da su gaggauta kawo zaman lafiya a wannan ƙasar tasu, da ƙasar Tanzania da kuma ƙasar Sudan. To ni kuma zan ƙara da cewa ba kawai waɗannan ƙasashen biyu ne suke fuskantar rikici ba, sauran ƙasashen ɗin kamar Kamaru da kuma Cote d'Ivoire. Muna kira ga duk waɗannan ƙasashe a nahiyar Afirka da suke fuskantar rikici a baya-bayan nan, Allah ya kawo kwanciyar hankali a waɗannan ƙasashen ɗin, da kuma masu jagoran ƙasashen ɗin su iya bakin ƙoƙari wajen kawo ƙarshen zanga-zanga a wato waɗannan ƙasashen na Afirka.
Amin summa amin, domin kam a gaskiya ya kamata a maido da addu'a ya zama kawai ruwan shan ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Barista Yaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro, muna gaishe su da kasancewa tare da mu da suke yi a duk inda suke a faɗin duniya. Abu na tayi da shi shine sai sabuwar wutan da take so ta kunnu tsakanin ƙasan Amerika da kuma ƙasan Najeriya, wanda yake an samu wani pasto da ya kai ƙaran Najeriya ko gwamnatin Najeriya ainihin wato a Majalisar Dokokin Amerika, wai yana zargin cewar an fi ana yawan kashe Kiristoci a Najeriya. Wannan ƙuduri ya shiga majalisa, yanzu har Donald Trump ya ce zai ɗauki mataki a kan Najeriya, kuma har ya wai umurci rundunar tsaron Najeriya, Amerika su zauna a cikin shiri, za su iya kai ma Najeriya hari a koda wani lokaci. To abun tambaya a nan shine ainihin wato kai ma Najeriya hari, a ina zai fara, ina zai kai ma hari, kuma shin 'yan Najeriya za a yi a bambanta tsakanin ainihin wato Kiristoci da Musulmai, musamman arewacin ƙasan ɗin? To yanzu haka dai gwamnatin Najeriya ta yi kakkausan martani a kansa, kuma ainihin wato ana raɗe-raɗin shugaban Najeriya zai gana da Donald Trump ɗin nan da ba da jimawa ba domin ainihin wato tattaunawa akan al'amarin ɗin. To na ga dai mafi akasari manyan malamai da kuma manyan 'yan ƙasa suna ta ainihin wato faɗin ra'ayoyinsu akan wannan bayani na Donald Trump. Wato ya nuna kenan dai wato shugaban ƙasan Amurka Donald Trump zai iya zamantowa annoba wato a ƙasashen duniya kenan, duba ga ganin cewar wato daga inda yake ganin yana da zaman lafiya ko kuma ƙasa babbar ƙasa, to yanzu sai a san ya za a yi. An yi amfani da Boko Haram, an yi amfani da kidnappers, har yanzu ba a wargaza ƙasan ɗin ba. To sai a biyo ta wata hanya tukuna ta maganan addini da ƙabilanci, sai kuma a san yadda za a yi a wargaza ƙasar Najeriya. Ya manta cewar Falasɗin Ainihin wato musulmai ne Isra'il take kashewa, kuma shine ke goyon bayan su, kuma shine yake taimaka musu, kuma shine farkon da ya tura manyan jiragen yaƙi zuwa Isra'il, ainihin wato suka ci gaba da kai hari a zirin Gaza. Sun manta cewar wato a Isra'il musulmai suke kashewa. Ya kasance cewar kuma wai a Najeriya ana kashe, ana duk wanda ake kashewa Kiristoci ne. To ina ma mutanen da aka kashe, balantana a ce an fidda wani adadi da za a ce wai an kashe Kiristoci. To yanzu dai ya rage ma gwamnatin Najeriya, za mu ga wato irin matakin da za su ɗauka a kai na ainihin wato yadda za a shawo kan al'amarin ɗin.
To, madalla. Ni dai labarin da na tashi da shi a yau, na tashi ne da labari na rasuwa na fitaccen jarumin nan na Kannywood, Malam wanda aka fi sani da sunan Malam Na Ta'ala na gidan cikin Daɗin Kowa.
Mai sittin goma.
Mai sittin goma ko? Yawwa, wanda ya yi wato ya yi fama da rashin lafiya, wanda muka ga cewa ya samu tallafi ko kuma taimako daga mutane da dama, musamman ma kamar wato Janar Abdurrahman Tchiani na wato ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya bashi tallafin kuɗi kusan miliyan 10 na franc CFA kenan, wanda yake fito ya yi bayani, ya yi godiya ga wannan shugaba game da yadda ya tallafa masa, ya ba sa taimako domin ganin cewa ya samu lafiya, wanda dai a jiya dare ya rasu, wanda halin yanzu nake ji ana zana'idarsa kenan, ko kuma na ce an rigaya an binne sa. Muna dai masa addu'an Allah Ubangiji ya gafarta, Allah ya sa can ya fiye masa nan, ya sa kuma wato cutar da ciwon da ya yi ya sa wato shine sanadiyar shigarsa aljanna, da dukkanin musulmai baki ɗaya. To labari ko kuma na ce batun da za mu tattauna a kai dai batu ne na nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru, yadda tun wato bayan zaɓen shugaban ƙasa wanda aka gudanar ranar 12 ga watan Oktoba 2025, har ila yau dai babu kwanciyar hankali a zamar a ƙasar Kamaru. Har ila yau dai ana zaman ɗarɗar ne a wannan ƙasa, wanda za ka ga cewa da dama an rasa rayuka kuma an jikkata tun bayan wannan, musamman ma lokacin da aka fitar da sakamakon zaɓe ranar 27 ga watan Oktoba, wanda al'umma da dama magoya bayan madugun 'yan adawa kenan Issa Tchiroma Bakary suka fito suka ce ba su amince da wannan sakamakon zaɓe da aka bayar ba, domin su ba shi suka zaɓa a matsayin, ba su zaɓi shugaba Mr. Biya wanda ya kasance shekaru 43 akan ragamar mulkin ƙasar ba. Suna buƙatan a maido musu da wanda suka zaɓa a matsayin shugaban ƙasa. Har ila dai yau dai ana zaman ɗarɗar a wannan ƙasar. Biyo bayan kuma kalaman da shi Issa Tchiroma Bakary ya fito ya yi magana a ranar Laraba da yamma kenan, inda ya yi kira ga magoya bayansa da su kasance a shirye domin tunkarar kashi na uku na matakin ƙin amincewa da wannan sakamakon zaɓe, inda halin yanzu dai aka ƙarfafa tsaro a duk faɗin ƙasar Kamaru, musamman ma birnin Duwala da kuma Yawunde, domin ganin cewa an samu zaman lafiya. To har ila yau wanda wasu suke ganin cewa yau nan ma ba a buƙatar mutane da su fito domin nuna ɓacin ransu ga abin da yake fito da abin da yake wakana a ƙasar. Kar a fito, wasu kuma sun fito, wasu kuma suna tsoron fitowa domin suna ganin cewa idan suka fito za su ga cewa kuma jami'an tsaro za su yi musu abin da ba shi kenan ba. Amma magoya bayan Issa Tchiroma Bakary sun ƙi fitowa domin ganin cewa suna nuna ɓacin ransu ne a gida. Sun yi maganan cewa babu wanda zai fito, nuna cewa gari fa a zauna a gidaje ne, kar a buɗe shaguna, kar a yi komai na kwanaki 3, wanda ake ganin cewa ranar 6 ga watan Nuwamba za a rantsar da shi shugaba Mr. Biya a matsayin shugaba na ƙasar Kamaru karo na takwas kenan, wa'adi na takwas, wanda zai sake kwashe shekaru 7 akan ragamar mulkin ƙasar Kamaru. Barista Yaya, me za ka yi cewa game da wannan al'amari wanda tun lokacin da aka yi zaɓe har bayan sanar da sakamakon zaɓe ake cikin dai zaman ruɗani a ƙasar, ko kuma na ce ɗarɗar a ƙasar Kamaru? Me za ka iya faɗa?
Da farko dai, a wannan ƙasa mun gudanar da zaɓe ranar 12 ainihin wato ga watan Oktoba nan da ya ƙare. Mun yaba, mun ji daɗi a yadda muka gudanar da zaɓe. An yi zaɓe a cikin Lumana, a cikin zaman lafiya, a cikin kwanciyar hankali. Zan iya cewa watakila sai dai ko sauro ne kawai aka kashe. In kana zaune a rumfan zaɓe ko kuma sauro ya zo ya cije ka, yana nan bai gudu ba, ka buge shi ka kashe, to ina ga shi ne kaɗai za a ce an kashe kenan. Abubuwan da suka biyo baya sakamakon, kamin ma a bayyana sakamakon zaɓe, ina ga in ban manta ba, tun izuwa ranar Ladi, ainihin washe garin za a bayyana sakamakon zaɓe, aka fara mummunan zanga-zanga a ƙasar nan, garuruwa daban-daban. Ya kasance cewar jihohi daban-daban sun ɗauka, sai nan Duwala. Daga baya bayan ranar da aka bayyana sakamakon zaɓe kuma, to a wannan rana ne ainihin wato al'amura suka ɓaci, kama daga nan Duwala, kusan dai a ce jihohi guda 10 a ƙasan nan, kuma da garuruka daban-daban, ƙauyuka da local government, gurare daban-daban an gudanar da munanan zanga-zanga ƙwarai da gaske. Kuma an samu asarar rayuka sosai, wanda yake ko a nan Duwala an samu asarar rayuka da dama da wasu gurare a wannan ƙasa. An samu asarar dukiyoyi da dama na ƙone-ƙone har da gidajen mai, domin ni na ga wasu gidajen mai guda biyu a nan hanyar Yasa, wallahi sai kun ga yadda gidajen man suka zama. Kuma an samu asarar supermarket, yadda aka faffasa gurare kai, wato dai da ƙona motoci da wasu abubuwa dama. Irin abubuwan da ake ji ma tsoro kenan idan irin wannan abubuwa sun faru. Ya kasance cewar akwai garuruwa da dama wanda ainihin wato an samu ƙone hadda makarantu da kuma kotuna da kuma ofisoshin 'yan sanda da motocin 'yan sanda, wanda yake har a nan Duwala irin wannan motocin ba su tsira ba. To yau a ƙasan Kamaru abun da ake ji ma tsoro kenan. Wannan shekaran, wannan zaɓen an yi abun da ba a taɓa yi ba a ƙasan nan. An ƙona gidajen 'yan siyasa da dama, an yi abun da ba a taɓa yi ba a ƙasan nan tun lokacin da aka fara wannan zaɓen. Ni dai a nawa sanin gaskiya ba a taɓa yi ba. Abu na farko, wannan ya nuna cewar al'umman ƙasan Kamaru fa, ni har kullum ina faɗa, ba wai ainihin wato ana goyon bayan ko kuma wa'ansu wai su ce lalle dole sai ɗan adawa shi ya ɗauki mulki ba. Wato da yawa a yanda ni na fahimci abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, wato da yawa al'umman ƙasar nan sun gaji da mulkin shugaba Biya ne, kawai suna buƙatan canji ne. Da yawa suna buƙatan canji ne, sun gaji da mulkin sa ne. Domin idan kuka ga abubuwan da suka faru ta ɓangarori daban-daban, babu ɓangaranci, babu addinanci, babu ƙabilanci, babu wasu abubuwa wato da za a nuna cewar a ce akwai ɓangaranci a cikin al'amarin din. Wato ana nuna cewar an gaji da mulkin Mr. Biya, Mr. Biya ya kamata kawai ya tafi ne. Domin a gaskiya abubuwan da suka faru, kowa ya san cewar ƙasar nan ta ɗauki zafi, kowa ya san cewar ƙasar nan ta ɗauki wuta. To daga baya abubuwa sun zo sun fara ragewa, sun fara sanyi. 'Yan sanda sun harba tear gas, 'yan sanda kuma sun yi kisa, wanda yake kuma ya kamata a gaskiya a duba al'amarin 'yan sanda. 'Yan sanda sun yi kisa domin akwai me ake kira wato 'yan sanda suke harba bullet, wato bullet ɗin gaske.
To kai baka ganin yadda farar hula take fitowa ita ma take harbinta 'yan jami'an tsaro?
Wato abun da nake so mutane su gane, duk idan aka ce maki jami'an tsaro, jami'an tsaro su suna da wani irin ilimi na ainihin wato aikinsu ba tare da jahilci ba. Kin gane ba? Amma mafi akasari da yawa wasu 'yan sanda a ƙasar nan sun yi aiki a cikin jahilci. Me yasa na ce sun yi aiki a cikin jahilci? Sun yi, wato suna harba kan mai uwa da wabi ne. Kin gane ba? Akwai wani bawan Allah da aka kashe daga baya-bayan nan a wata anguwa can A Bilongue.
Bilongue.
Wannan bawan Allah inda ake kashe shi ba rikici ai.
Sosai.
Ai a inda ake kashe shi ba zanga-zanga ake yi ba ai. Kin gane ba? A inda aka kashe shi ba mutane ne sun taho da hayaniya da zanga-zanga haka nan sun taho ba, ainihin wato aka yi harbi aka ce bullet ɗin ya je ya same shi ba. Kusan shi kaɗai ne a wannan wajen. Ya fito da singletinsa da gajeren wandonsa, ya je wai zai je ya nemi abinci ko ya sayi biredi a shago. Kawai suka ɗirka mashi wuta. Sai gashi ya faɗi a cikin jini, ko ba haka ba? To a wannan Kin san sanadiyan kashe wannan mutumin din a wannan ranan a nan Duwala, kusan babu inda aka yi zanga-zanga sai a anguwan din. Sanadiyan kashe sa, 'yan anguwan kuma suka fito kuma suka yi ta kone-kone, suka yi ta tada rikici kuma a wannan anguwan din. Wa ya ja wannan abun? 'Yan sanda su suka ja wannan abun, domin su suka yi wannan harbin din. Wa suka harba? Me yasa suka yi wannan harbin? Kin ga wannan duk abun da duk da Majalisar Ɗinkin Duniya, Amnesty International sun fito sun yi magana kaza kaza kaza, ai abun akwai tauye haƙƙin bil'adama akan al'amarin din. To yanzu gashi na za ga yau an ɗauki mataki na uku, kamar yadda shi shugaban 'yan adawa ya faɗa, an ɗauki mataki na uku yanzu a yau a ƙasan nan, yau ranar Litinin nan, yau aka shiga wannan mataki na uku din. Kuma wallahi ina tabbatar maki cewar mutane suna biyayya akan wannan al'amarin din, domin idan kika yawo a ɗan takaitaccen ɗan ƙaramin yawo yanzu da muka yi da safen nan a nan birnin Duwalan nan, za ki ga mafi akasari shaguna duk a rufe suke, kasuwa ma a rufe take, ko kusan ko ina za a iya ce maki a rufe yake. Wanda za ki ganin cewar ainihin a buɗe sai ɗan ɗai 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 shago ɗai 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 haka nan kike ganin a buɗe. To kin gani an ce yau, gobe da jibi, yanzu kuma an ɗauki wasu wani irin matakai, ana faffasa wajaje, ana faffasa wajaje, inda yanzu yau kin san motoci, yau ki je kasuwar nama ba za ki samu nama ba, kayan miya babu, moto, raguna babu, shanu babu, ba abin da yake shigowa a birnin Duwala ko kuma a wasu gurare, komai a tsaye yake, kowa yana tsaye a inda yake. To yanzu in aka ci gaba da irin wannan al'amarin nan gaba, nan da sati ɗaya mutane ya zo fara dafa ƙasa suna ci.
Allah ya sawwaƙa.
Domin duk abin da ake da shi idan ya ƙare, domin ba abin da yake shiga Kamaru, ba abin da yake shiga, ba abin da yake fita, haka garuruka ma tsakanin su. Kin gani ba a bodojin ƙasashe haka garuruka ba abin da yake shiga, ba abin da yake fita. To kin ga za mu jira mu ga kuma za mu ci gaba da kawo ma masu kallo sauraro bayanai yau zuwa yamma, mu ga abin da zai faru kuma. Shine kawai.
Madalla. Abdulaziz Garba, ya kake gani? Domin a gaskiya zaka ga wasu unguwannin suna zaman lafiya, domin ba dukkanin unguwanni bane kaka ga suka yi zanga-zanga a nan birnin, musamman Duwala. Amma zaka ga cewa jami'an tsaro za a aiko da wato motocin jami'an tsaro. Domin zan ba da misali game da anguwana, zaka ga cewa wannan unguwar ba a yi tashin hankali ba, amma a kodayaushe zaka ga ko da jiya dare an turo motan sojoji guda uku, wanda yake nuna cewa wanda ke tada hankalin al'umma. Domin a gaskiya 'yan unguwa sun yi maganan cewa me ake nufin da aiko musu waɗannan manyan motoci guda uku a unguwa, wanda kuma unguwar ne da take nan zaman lafiya tun da aka fara wannan zanga-zanga ba a ji ta ba, kuma an santa da tashin hankali wannan unguwar, amma shiru aka ji ta. Me za ka yi faɗa game da abin da jami'an tsaro suke yi ga hakan, domin suna tada hankalin al'umma?
To da farko dai, Maimuna Abdullahi, muna jinjina wa ainihin sarakunan gargajiya tukunna nan wato ƙasar Kamaru, musamman a birnin Duwala, waɗanda sun yi tsayin daka akan wannan al'amari, sun yi duk iya ƙoƙarin su, musamman hukumomi wanda sun yi duk iya iyawansu na ganin cewa wannan zanga-zanga bata kai wata iyaka ba ko wani matsayi ta kai ga wato ainihin mutane da dama sun rasa rayukansu, duk da akwai waɗanda sun rasa rayukansu. To amma idan ka ga cewa wasu ɓangarorin da an san cewa 'yan ta'adda ne a cikin nan birnin Duwala, ko in ce a nan ƙasar Kamaru, kika duba akwai unguwanni da dama waɗanda ba su shiga cikin wannan al'amari na zanga-zangar da ta kunno kai a nan ƙasar Kamaru ba. Kada mu manta, wannan al'amari kafin a yi ma zaɓe aka fara wato ganin cewa ake raɗa-raɗin cewa akwai abin da yana iya faruwa idan aka riga da aka sanar da sakamakon zaɓe. Har aka zo aka sanar da sakamakon zaɓe a nan ƙasar Kamaru, wanda ya bayyana shugaba Mr. Biya ne ya lashe zaɓe da kaso 53 da 'yan kai wato cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da kuma babban adawansa yake da shi ma kaso 35 a cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. To dama abu ne da dama tun tuntuni an yi kira waɗannan motocin da ake cewa wato 'yan sanda ko in ce jami'an tsaro suna kawowa lokacin zanga-zanga, su ma ta wani ɓangare idan za su turo waɗannan motocin na yaƙi, su ma akwai wani tunanin da suna yi a cikin zuciyarsu, akwai wata fargaban da ainihin tana kunno kai a cikin jikinsu, wanda sun san cewa idan aka aika waɗannan motoci, to su ma waɗannan motocin za su iya su fuskanci ƙalubale. Kada mu manta akwai motoci da dama da an babbaka su na jami'an tsaro waɗanda ba za su ƙirgu ba a nan ƙasar a lokacin zanga-zanga. Akwai kuma motoci waɗanda na mutane ne, waɗanda aikin suke na yau da kullum, musamman ainihin a gidajen mai, wanda akwai gidajen mai da su ma a yanzu hakan nan da dama daga cikin ma'aikatan an sa su suna zaman gida yanzu hakan nan, domin an babbaka musu gidajen mai, an je an ƙona na ƙonawa, kuma an babbaka, an wato ainihin ƙona, an ƙona na ƙona, kuma an kashe na kashewa. Akwai gidajen mai irin su Total, su Neptune, su Tradex, waɗanda mun san cewa a yanzu hakan nan suna ci gaba da fuskantar ƙalubale biyo bayan da Bocom, biyo bayan ainihin bunka musu wutan da Da aka yi. To Maimuna Abdullahi, idan ka duba, wannan kira ne na madugun 'yan adawa, wanda shi dama tun a farko, kamar yadda ka faɗa a shimfiɗa da ya kai yanzu, ya bayyana cewa wannan mataki ne na uku. To ashe kenan an fara zanga-zangar ainihin shi dama a wajen sa, ɓangaren sa, zanga-zangar ainihin ta kasu kashi-kashi, wanda tun da an yi na farko kuma ba ga biyan buƙata ba. Na farkon da kuma aka yi, kamar dama shi a nufinsa hon ne ga gwamnati, kira ne ga gwamnati, gargaɗi ne ga gwamnati akan cewa zanga-zangar fan da za a yi a yanzu nan na farko, ya kamata gwamnati ta san cewa idan ta sanar da cewa ainihin shugaba wanda yake barin gado Mr. Biya ne lashe zaɓe, to abin da ake a yanzu, zanga-zangarsa da ya kira na farko, to zai iya ya zo ya ninka wanda ake a yanzu. Sai kuma abin wato ban mamaki, abin kuma wato takaici, sai aka zo aka bayyana shi shugaba Mr. Biya ne ya lashe kuma zaɓen, kuma ya zo ya zama na cewa abubuwa kuma suka zo suka sake rincaɓewa. Yanzu ga shi ana zaman ɗarɗar kamar yadda ya faɗa a cikin nan ƙasar Kamaru, kuma zama ne wanda ainihin Issa Tchiroma ya yi kuma kira, wanda kira ne kuma na kashi na uku, akan cewa ya kamata 'yan shaguna da waɗanda suke fita zuwa aiki na yau da kullum, ya kamata a yanzu nan su daƙile komai da komai, su sa komai a standby, su sa komai wato ainihin yadda wato ainihin ba za a iya a fita ba, kuma tsawon kwanaki 3, da Litinin da Talata da kuma Laraba. To wasu sun mutunta, wasu kuma ba su mutunta ba. Na farko tukuna, ga munan aiki muka fito muke yi, kuma mun ga yadda yanayin gari yake, musamman nan birnin Duwala, birnin cinikayya na nan ƙasar Kamaru. Wasu sun rufe shagunan su, wasu kuma ba su rufe shagunan su. Idan aka ce za a yi kiyasi, za ki ga cewa kaso 20 cikin 100 na wato ainihin waɗanda suke gudanar da ayyukansu na yau da kullum, musamman yan shaguna, za ga cewa a halin yanzu sun buɗe shagunan su. To wala Allah gobe wasu kuma za su iya su bi sau su ce su ma za su buɗe shaguna. To mu a koda yaushe kiran mu bai zai wuci ana wato ainihin buƙatar zaman lafiya a nan ƙasar Kamaru ba. Shugaba Mr. Biya, kamar yadda ya faɗa, nan da Alhamis ake sa ran zai rantsuwar kama aiki. Wasu kuma suna raɗa raɗin cewa baya cikin kwanciyar hankali, yana wato fuskanta, yana cikin wato rashin lafiya, abubuwa da sauransu. Wala Allah wataƙila za a iya ɗage wannan rantsuwarsa na kama aiki. Kowa na faɗa irin ya nashi, kin gane? To sa dalilin da yasa kuma ga kuma babban kalubalen da ana fuskanta, wanda dama tun a farko mun san cewa za a iso wannan waje na wato katse intanet, wanda mun san cewa dama za a shiga wannan ƙalubale a nan ƙasar Kamaru, musamman lokacin zaɓe. Kuma mun san cewa ba karo na farko ba ne. Idan ba katse ba, to za a samu ainihin rashin ƙarfin wannan intanet, wanda a yanzu ana fuskantar wannan ƙalubale. To Maimuna Abdullahi, yanzu abin da ya fi cancanta a mayar da hankali ko a yi la'akari da shi menene? Kiran da Issa Tchiroma yake a koda yaushe, domin mun san cewa a haura a gangara, a je a zo, gwamnatin shugaba Mr. Biya, idan yau nan aka riga aka ayyana cewa gashi ya fito ya yi rantsuwar kama aiki, to Issa Tchiroma Bakary yana iya da fuskanci wani ƙalubale wanda wato ainihin baya taɓa fuskanta, baya taɓa tunani zai iya fuskanta, domin mun riga mun san gwamnati, kuma ya riga ya san gwamnatin da yake karawa da ita a halin yanzu. To abin da muke gudu ne yanzu, kuma a koda yaushe ba za mu gaji da kira ga matasa ba. Yanzu an fito an yi zanga-zanga, 'yan uwan matasa da yawa sun rasa rayukansu a kwanakin baya, ko in ce a makon da ya gabata. Yanzu kuma ga wani kuma sabon abu ya kunno wanda ba zanga-zanga ba ce ita wannan, ita alama ce wato ainihin na yadda ba za a fito a yi zanga-zanga ba, amma ya zamana cewa a killace mutane a gida, musamman ɗaliban makarantu. Na tashi da al'amari na ƙasar Mali, nan ƙasar Kamaru ma Issa Tchiroma yana ɗaya daga cikin kiran da ya kamata wato ainihin ɗalibai na makarantu a killace su a gida, kada su fito zuwa makarantu da sauransu. Gwamnati ita kuma ta riga ta bayyana cewa idan wani ya rufe makaranta, ya rufe wato shagonsa na aiki, to za a zo za a rufe na dindindin, wanda ko da za a zo za a buɗe, to akwai wani tara da zai iya biya kafin a buɗe. To Maimuna Abdullahi, yanzu ya wa gari ya waya, fi sabilillahi, kowa na faɗa irin ya nashi ta wani ɓangare. An riga da wasu sun riga sun ayyana a kansu cewa an raba wannan ƙasa gida biyu, wanda kafin ma a yi rantsuwar kama aiki.
iyaye Iyaye sun ajiye
Iyaye da dama, ba zan koya miki Maimuna Abdullahi, musamman a unguwar da na fito a yanzu haka nan, akwai da yawa waɗanda sun ajiye 'ya'yansu a gida, ba sa zuwa makaranta. Saboda me? Saboda sun yarda da wannan kira na Issa Tchiroma Bakary. To kin ga idan ka duba, aka zo aka yi waiwaye da yawa a yanzu hakan nan, sun riga fa sun ayyana kansu lallai fa gwamnatin shugaba Mr. Biya ta sace wa Issa Tchiroma ne ƙuri'u a zaɓen da aka yi. A koda yaushe ba za mu gaji da faɗa ba cewa a nan ƙasar Kamaru abu ne da muna fama da shi tsawon shekara da shekaru, ba karo na farko ba ne. Idan za a yi zaɓe, ya zama cewa an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, kuma a yi sahihin zaɓe, a yi zaɓe cikin gaskiya da kuma amana, a bayyana mana cewa ga sakamakon da aka samu, wanda kuma rumfunan zaɓe su ma sun amanna, da kuma ita ma hukumar zaɓen da kanta ta yarda wannan ainihin sakamakon da aka samu. Babu yadda za a yi a ce duniya ta riga da ta Faɗa, duniya ta riga ta san cewa ga wanda ya lashe zaɓe, kuma a zo a bayyana mana akasin haka ko kuma saɓanin haka. Yanzu abin da ya fi cancanta a yi, Issa Tchiroma shi yake kiran abubuwan da yake faruwa yanzu, shi ne kuma zai iya ya zo ya kwantar da tarzoman da take kunno kai a cikin wannan ƙasa. Ya za a yi kuma hakan ya kasance? Dole za a samu wato biyan buƙata, ko za a samu haɗin kai da gwamnati da take ci a yanzu, domin an riga da an bayyana sakamakon zaɓe. Waɗanda matasa ne 'yan uwanmu da ake kira, ya kamata su yi wa kansu karatun ta nutsu, su san cewa wannan lokaci ne wanda ya kamata su san cewa zanga-zanga ba za ta haifar da komai ba. Babu wata ƙasa wanda kowa ya sani, musamman a nahiyar Afirka, da zanga-zanga ta kawo mata ci gaba ko ta kawo mata sauyi, ta kawo mata abubuwan da ainihin suke wato hasashen cewa zai kawo musu ci gaba a cikin ƙasa. Babu wata ƙasar da nake gani, sai dai a ɗan kamanta a ga cewa a'a, tun da matasa sun fito an yi zanga-zanga, an ƙona abubuwa, an kashe na kashewa, to bari mu ɗauki mataki na ganin cewa an samu biyan buƙata ta ɓangare, amma ba wai biyan buƙata ainihin asalin da ake so ba. Muna gani ƙasashe da yawa, musamman Sudan a halin yanzu, muna kin fi kowa sani halin da ƙasar Sudan ke ciki, me ya kai ga ainihin har yanzu ake fuskantar zanga-zanga a ƙasar Sudan? Saboda me? Saboda janarori, saboda sun riga da sun kasa haɗa kawunan su. Yau zanga-zanga, an ƙwace wannan yankuna, an kashe na kashewa, an kuma wato yi wa wasu mata fyaɗe, abubuwa makamantansu. To kin ga wa gari ya waye, waɗanda dole ne su idan suka zauna tsakanin su su biyu za su iya su shawo ɓangaren da ainihin matsalolin da ake fuskanta a cikin ƙasar Sudan. To abin da ake fuskanta a ƙasar Kamaru, ba abin da ya fi haɗin kai. Kuma matasa a koda yaushe ba za mu gaji da kira ba, ya kamata idan kun san cewa za ku fito ku tada zaune tsaye ko za a yi zanga-zanga, kamata a san cewa zanga-zangar nan ga inda za ta yi ta kai. Idan ma wasu za su rasa rayukansu, to shin za a samu biyan buƙata ne ko ba za a samu biyan buƙata ba? Kuma muna fatan Issa Tchiroma Bakary zai sake fitowa, fitowa kuma ta musamman domin kira akan yadda za a yi na ganin cewa ba kai wani matsayin da ake tunani ko ake hasashen cewa za a kai na wato shiga cikin zulumi da kuma wato duhu a cikin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Kamaru ba. Domin mu gaskiya ko da yaushe kiran zaman lafiya muke a nan ƙasar Kamaru. Muna jira mu ga yadda abin zai kaya, domin dama kwanaki 3 aka yi kira a cikin wannan ƙasa. Kuma akwai waɗanda a ko da yaushe idan an bayyana sanarwa, Maimuna Abdullahi, musamman shafukan sada zumunta, da yawa ba sa yarda, wai sai sun gani ne da idanunsu. Yanzu gashi wannan sanarwar da aka yi, da yawa ba su yarda ba. Ni ina daga cikin waɗanda wallahi Allah mun yarda, mu muna amana da wasu sanarwa da idan ai ga tambari ga komai na jami'ai ne na tsaro, da wasu sanarwa na kwamishinoni ne na 'yan sanda, komai da komai yana nan. Amma har yanzu akwai waɗanda musamman 'yan uwan matasa ne ba su yarda da wannan sanarwa ba. Kuma za mu ci gaba da kira akan cewa akwai wasu sanarwar da gaskiya akwai na ƙanzon kurege ne, babu gaskiya a ciki, hakikanin gaskiya akwai su, amma akwai wasu sanarwar da idan an ya kamata mutunta kuma a san matakin da za a iya ɗauka domin ganin cewa ba shiga wato ainihin matsaloli ko ƙalubale a cikin nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru ba. Muna jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance. Har ila yau akwai wasu shaguna a rufe a irin wannan lokaci a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru.
Madalla, Hadizatu Isa, idan muka duba muka gani shi madugun 'yan adawa Issa Tchiroma Bakary dai a kodayaushe zaki ga cewa yana fitowa a shafukan shi musamman na Facebook yadda yake bayyana wa al'umma abubuwan da yake faruwa. Domin idan ba mu manta ba, jiya ma ya fito dare ya yi bayanin cewa yana daɗa tunatar da al'umma da cewa yau nan a yi zaman gida, kowanne ya zauna a gida na nuna ɓacin ransa ga gwamnatin Mr. Biya yadda suka kasance a kan ragamar mulki shekaru 43 babu gaba babu baya, ka a cewarsa, wanda yake cewa she ya ga inda dare ya yi masa, wato shi dai da al'umma bai zai taɓa barin al'umma sake kasancewa a cikin wannan al'amari na Mr. Biya tsawon wata shekaru 7 ba. Me za ki cewa game da fitowarsa a kodayaushe da yake yi?
To dai har yanzu al'umman ƙasar Kamaru na cikin fargaba tun lokacin da aka bayyana sakamakon zaɓe, ko in ce tun kafin da kuma bayan bayyana sakamakon zaɓe, aka ɓarke rikicin siyasa ya ɓarke a ƙasar Kamaru, wanda har ila yau dai ana cikin fargaba, wanda za ga cewa tafiye-tafiye ma ba za a iya yin zirga-zirga ba. Duk tashoshin wato na zirga-zirga duk sun rufe. Yanayin da a kwanakin bayan da aka gudanar da zanga-zanga akwai wasu tashoshin da aka cinna masa wuta. To a halin yanzu dai kamar yadda muke a wannan rana 3 ga watan Nuwamba har zuwa ranar 5 ga watan Nuwamba, shi madugu 'yan adawa Issa Tchiroma Bakary ya buƙaci al'umman ƙasar Kamaru da kowanne daga cikinsu ya zauna a gida, kar ya koma, kar ya fita domin zuwa aiki, saboda a yayin da aka fito gudanar da zanga-zanga domin nuna ɓacin rai game da sakamakon zaɓen da aka bayyana, Sojoji sun dinga harbe-harben mutane wanda ya kai ga kashe mutane. Shi yasa a wannan karon ya ce a zauna a gida. Ita kuma gwamnati ta ce a fito. A wancan karon Issa Tchiroma Bakary ya ce a fita a nuna ɓacin rai akan titi. Gwamnati ta ce kowa ta zauna a gida, ko in ce jam'iyya mai mulki da gwamnati gabaki ɗaya suka buƙaci al'umma da su zauna a gida, ba a son tashin hankali. A wannan karo kuma shi kuma madugun adawa Issa Tchiroma Bakary shi ya buƙaci mutane su zauna a gida, su nuna ɓacin ransu a cikin gidajensu, saboda a wancan karo da suka fito an harbe mutane domin sun fito nuna ɓacin ransu game da sakamakon zaɓe. Kowanne daga cikinsu, kamar yadda suka faɗa, sun san cewa Issa Tchiroma Bakary suka zaɓa, kuma a cewar su Issa Tchiroma ne lashe wannan zaɓe. To amma da aka wayi gari sai aka ga cewa kotun tsarin mulkin ƙasar daga bakin shi Clement Atangana ya bayyana cewa Paul Biya ne shugaba mai barin gado ya lashe wannan zaɓen. A wannan lokaci aka samu tashin hankali a ƙasar Kamaru. To tun bayan wannan lokaci ɗin ranar 27 ga watan Oktoba har zuwa wannan lokaci ana zaman ɗarɗar a ƙasar Kamaru. A tun wannan lokaci ɗin, tun 23 ga watan Oktoba ranar Alhamis har zuwa wannan lokaci yara ba su zuwa makaranta. A tun wannan lokaci ma idan za ka yi tafiya sai da ƙyar, an ƙaƙƙara kuɗin zuwa tafiye-tafiye, an ƙara kuɗin abinci saboda babu hanyar da abinci za su iya shigowa da sauransu. Ga shi ga yanayin da ake ciki a nan ƙasar Kamaru. A wannan lokaci ne da muke ciki, kamar yadda na faɗa, kwanaki 3 za a kwashe ana zaman gida. Sa'an nan kuma ranar 6 ga watan Nuwamba shi shugaban ƙasar ɗin mai barin gado zai rantsuwar kama aiki. To a wannan ranar ɗin kuma ba mu san me zai iya faruwa a ƙasar Kamaru ba, saboda ranar da aka bayyana sakamakon zaɓe ana kammalawa aka fara samun tashin hankali a ƙasar Kamaru. To a wannan satin ɗin Alhamis 6 ga watan Nuwamba, kamar yadda aka saba, shugaban ƙasa Paul Biya zai fito ya rantsuwar kama aiki. A wannan ranar ɗin kuma ba mu san me zai iya faruwa ba. Issa Tchiroma Bakary ya tabbatar mana da cewa an yi yunƙurin sace shi, an yi yunƙurin garkuwa da shi, to amma sojoji ne suka wato taimaka mishi yadda suka kai shi wani wajen da ba a sani ba har ila yau, inda yake cewa yana cikin kwanciyar hankali, babu tashin hankali tattare da shi, amma ya ce an yi garkuwa da wasu makusantansa a can wato garin Garoua, arewacin Kamaru. To kun ga cewa yanayin da ake a cikin ƙasar Kamaru bai dace a ce a koda yaushe a nahiyar Afirka ana fuskantar rikicin siyasa a lokacin zaɓe ba. Idan kuka ga kamar yadda na faɗa ɗazu, ƙasar Cote d'Ivoire makamancin haka ne, aka hana wasu 'yan adawa tsayawa a takara, musamman ma da tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo. Haka ƙasar Tanzania ita har kulle ma wasu 'yan adawa ta yi a fursuna, ta kulle wasu, ta hana wasu tsayuwa a takara, saboda ba a so su tsaya takara, su ɗin ne za su ci gaba da mulki a ƙasa. Wai har ila yau me yasa shugabanni a nahiyar Afirka suke zaɓen daɗewa akan ragamar mulkin ƙasar? Mun ga yadda ƙungiyar CEMAC ta fito ta yi wa shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya murnar sake kasancewa akan kujerar mulki a ƙasar Kamaru, saboda za ka ga cewa duk ƙasashen da suke ƙungiyar CEMAC na ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Tsakiya su ne waɗanda suka fi daɗewa akan ragamar mulkin ƙasa, suka fi daɗewa akan wato matsayinsu na shugaba. Wai me yasa har ila yau ake fuskantar wannan a nahiyar Afirka, wanda al'umma suna buƙatar ci gaba, amma su suna mayar da al'ummar nahiyar Afirka a baya, wanda a gaskiya yana sanya matasan ƙasashen Afirka ɓacin rai? A kodayaushe suna so su ma su ga yadda za su ba da gudunmawa wajen kawo ci gaba a ƙasashe, to amma sai ana mayar da su baya. A halin yanzu shugaban ƙasar Kamaru yana da shekaru 92 a duniya. Idan aka ƙara mai wa'adi 7, to zai kwashe shekaru 99 yana mulki a ƙasar Kamaru. To da wani ƙarfin ɗin zai ci gaba da jagorantar ƙasar Kamaru? Da wani ƙarfi? Yau a ce mutum mai 99 zai kasance yana hutawa, zai kasance a tattare da iyalansa, yana wato taimaka musu, yana kula da su, ko in ce su suke kula da shi, domin a wannan shekarun sai dai a kula da kai, ba dai kai ka kula da wasu ba. Ballantana a ce wai jagorantar ƙasa za ka yi a waɗannan shekarun ɗin. Issa Tchiroma Bakary shi ma haka a nashi ɓangaren, mutane na ƙorafin cewa a yayin da aka yi zaɓe a shekara ta 1992, makamancin abin da ya faru a wannan shekaran haka ya faru a wannan shekarun ɗin. A wannan lokacin da aka ce Ni John Fru Ndi ne ya lashe zaɓe, wanda shi yake a jam'iyyar SDF, yau ya riga mu gidan gaskiya. Bello Bouba Maigari shi ya fito a na biyu, Paul Biya ya fito a na uku. A wannan lokacin ɗin Paul Biya ko a na biyu bai fito ba.
Ni John Fru Ndi ne lashe zaɓe, ai da haɗin baki Issa Tchiroma Bakary suka samu yadda za su yi su murƙushe wannan zaɓe ɗin su baiwa shi shugaba Paul Biya. Haka aka sa Paul Biya sake ya hau kan ragamar mulkin ƙasar ɗin. To wannan zaɓen da aka yi sai yana tunatar wa al'umman ƙasar Kamaru zaɓen da aka yi a wannan shekarar ɗin, yau shekaru 33 kenan aka yi wannan zaɓen wanda ya tada hankali a ƙasar Kamaru, aka yi zanga-zanga. Duk da haka Paul Biya ɗin aka ɗora akan ragamar mulkin ƙasar. Shi yasa a hali yanzu za ku ga cewa da yawa ba su goyon bayan Issa Tchiroma Bakary, saboda ya kwashe shekaru 25 yana yi wa shugaba Paul Biya hidima. Duk a Kamaru mun san cewa daga Paul Biya ya yi laifi, shi yake fitowa yake yi ma Paul Biya gyaran fiska, shi yake fitowa yake wato nuna cewa Paul Biya shine shugaban da ya dace jagoranci ƙasar Kamaru. To amma da aka wayi gari sai aka ga cewa yau ya samu ya yi hannun riga da shugaban ƙasa Paul Biya, wanda ya shekaru 25 bai yi komai a Kamaru ba, har wato arewacin Najeriya, wanda Kamaru, wanda shi ya kasance ɗan asalin a Kamaru, ko makaranta guda bai gina a arewacin ƙasar ɗin ba. Shi yasa a yau za ku ga cewa da yawa ba su a ƙaunarsa, suna ganin idan har yau ya hau ragamar mulkin ƙasar ɗin ba abin da zai tafka. Ana fama da tsofaffi, ana fama da wannan mai 92, shi yana cikin 80. To me za a yi a ƙasar Kamaru? Shi yasa za ku ga cewa har ila yau akwai waɗanda ba su mutunta abubuwan da Issa Tchiroma Bakary yake fitowa a koda yaushe yake faɗa, saboda shi yake fitowa a yadda wani zaka ga cewa ya fito ya yi jawabi, ya yi bidiyo, wani zaka ga a rubuce sai ya ce yau a yi kaza, gobe a yi kaza, jibi al'umman ƙasar Kamaru ku fito ku yi kaza. Ya ce a fito a nuna ɓacin rai akan titi. Daga baya ya ce yanzu a fito a yi zaman gida, kowa ya rufe shagunansu da sauransu, kowa ya rufe shagunansu. Akwai wasu idan bai fita a wannan ranar din ba, to iyalansa ba za su ci abinci ba. Wannan mulki kuma ba a sani kai za a ba mawa ba ko shugaban ƙasa Paul Biya. Sai dai rade-rade na nuna mana cewa Issa Tchiroma shi ma zai rantsuwan kama aiki ranar 7 ga watan Nuwamba. Paul Biya zai rantsuwa ranar 6, Tchiroma zai yi rantsuwa ranar 7 ga watan Nuwamba. To a gaskiya mu ba mu san wa mai jagorantar mu a ƙasar Kamaru ba. To kun ga a koda yaushe yana fitowa yana sanya al'umma suna yin wasu abubuwan da bai dace a ce an yi ba. A yau nan za ku ga cewa yanzu na samu labarin cewa an buɗe babbar kasuwa, an buɗe Marché Central. Saboda me yasa? Mutane suna neman abin da za su ci. Ba za ce su zauna a gida a rana guda ba, a ce su zauna a gida, wa zai ba su abinci? Ba wanda zai ba su abinci. Dole za su fito su je su nema. Idan bai fito ba, gobe aka kuma saka Paul Biya din akan ragamar mulki, wane ne ya asara? Talaka ne mai da asara, waɗanda suka rasa 'ya'yansu. Har ila yau za ku ga cewa akwai iyaye mata da suke ƙofofin wato gidan yari na New Bell da gidan ƙofofi na asibiti suna neman 'ya'yansu tun lokacin da aka yi zanga-zanga, a lokacin da aka bayyana sakamakon zaɓe. Wasu an harbe su, wasu an kashe su, iyayensu ba su san ma inda suke ba, wasu an kama su an kulle su a gidan yari, ba su san inda suke ba. Iyaye mata ne suke ta zirga-zirga. Issa Tchiroma Bakary me zai ba su? Ko yau ya hau kan ragamar mulki, me zai ba su? To kun ga cewa tashin hankali a ƙasa ba shi da kyau. Tchiroma na da nashi laifin, gwamnati tana da nata laifin ɗin. Ya kamata a ce su san abin da za su yi a tsakaninsu su biyu, domin da tare suke cin wannan kuɗi in tare suke abubuwan su, ba mai shiga tsakanin su. To yanzu sun ware kawunan su, kowa ya yi nashi hanyar, kuma ana saka al'umma a ciki. Gwamnati da nata, saboda kowa ya san cewa Tchiroma ne lashe wannan zaɓe. To amma kuma Tchiroma kuma abin da laifin da muke wato ɗora mai, tashin hankalin da yake faruwa, saboda mu ba mu saba da wannan ba. Ya kamata a san yadda za a yi domin a kawo kwanciyar hankali a Jamhuriyar Kamaru. Mu abin da muke buƙata kenan.
To, madalla, fatan mu kenan zaman lafiya. To sai dai wasu na ta tambayan cewa ina tsohon madugun 'yan adawan nan Maurice Kamto, wanda shine dinga nuna ma wato shi Issa Tchiroma Bakary goyon baya tun lokacin da ake wannan zanga-zanga, bai fito ya ce uffan ba, bai yi magana ga gwamnati ba, balle wato shi Issa Tchiroma Bakary. Wasu kuma suna tambayan kansu, shin me yasa ake gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a halin cewa an san mutum ɗaya ne zai kasance a wato shi zaɓen, wato zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, ko kuma mutane ba su da zaɓin shugaba a gare su? Ai ya kamata a zauna shiru, kar a ce za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, a ci gaba da gashi kawai kamar yadda ake tafiya da wannan shi tsohon shugaban. To fatan mu Allah ya kawo sauƙi, Allah dai ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasashenmu baki ɗaya. Injiniya Adamu Sado, za mu je mu saurari Hadizatu Isa ɗauke da Sirrin Gida.
Gaisuwa lokacin Sirrin Gida, da fatan za ku saurare ni a yayin da nake karantawa. Kamar a koda yaushe, muna ba ku damar aiko mana da naku ra'ayoyin bayan na kammala. Ga sirrin gidan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wallahi baban ƙawata ce yake so na. To ni kuma so ni na tuna da aure yake so na. Sai shaiɗan ya zo ya shiga tsakaninmu, sai muka yi mu'amala. Ya biya mini umura, wai in je in roƙi Allah ya yafe mini zunubaina, wai in je in roƙi Allah. To dama ina business, sai na yi wa mahaifiyata ƙarya cewa ni na biya wa kaina. Bayan na dawo, sai mutumin ya sake zuwa cewa mu koma kamar da. Shi kawai wai yana so mu ci gaba. Ya yi mini alkawari zai dinga biya mini ina zuwa umura. Ya buɗe mini babban shago, wallahi yana zuba min kuɗi sosai. Wai idan muka ci gaba har gida zai saya min, domin har mota ya riga ya bani a yanzu haka. Amma gaskiya ina so in rabu da shi, domin ni ma ina so in gina rayuwata da kaina. To ina tsoro kar ya zo ya ce in biya shi, ya karɓe abubuwansa duka. Don Allah ku bani shawara, ya zan yi? To masu kallo, kun saurari wannan baiwar Allah take ce wannan mutumin baban ƙawarta kenan ya zo ya ce mata yana son ta, tana tsaman da aure ne. To sai shaiɗan ya shiga tsakanin su har suka yi mu'amala a tsakanin su. Ta ce daga baya sai biya mata umura domin ta je ta roki Allah ya yafe mata. Ta dawo sai ya zo ya same ta kuma yana so su ci gaba da irin wannan rayuwar din, domin ya ci mata alkawarin har gida sai ya saya mata, domin a yanzu ma ya riga ya saya mata mota. To ita kuma tana so ta gina rayuwarta ta rabu da hanyar shi, amma tana tsoro kar ya biyo baya ya ce ta mayar mishi da kuɗaɗen shi. Take buƙatar shawara a gare ku.
To, barista Yaya, sai ka ba ma 'yar uwa shawara ko?
Hausawa suka ce, don da ya ci buzu, me ake kira, sai ya yi aman gashi. Ke kanki kin san ba halal kika ci ba. To gaskiya ne, ke kanki kin sani. Wace shawara ma kike buƙata a baki, yar uwa? Domin ke kanki kin san cewar ba a network ɗinki mai kyau kike ba, ke kanki kin san cewar ba a layin gaskiya kike ba. To kina so ki zauna a hanyar gaskiya, ki ci halal ɗinki, ai kin san ta hanyar da kika bi kika shiga, ki bi ta wannan hanyar ki fita mana. Kina business ɗinki, kina ɗan jarin ki, masha Allah, kin zo kin shiga tarko. Kin zo kin shiga tarko kuma ke kanki kuɗi ya kai ki, ba wani abu ba ne. Kar ki mana wani ɓoye ɓoye, yar uwa. Kuɗi ya kai ki, kin ga yana da kuɗi ne kuma ya yi maki, kin karɓa kin ci, kin karɓa kin ci, ya za a yi cewar shi ma ba za ki mai abin da yake buƙata ba? Ai kina sane da abin da ya kawo shi, kuma kina sane da abin da ya kawo shi, kuma kin karɓa, kuma ba wani ki yi maganan shaidan, kin karɓa, kuɗi ne, kuɗi kika bi, kin karɓa, kuma kin je kin yi mashi abin da yake buƙata, kin bashi abin da yake so. Dama shi ya zo nema, kuma kin bashi, kuma ke ma kin ci kuɗinsa. Shine kawai gaskiyan magana, ba wani tawili da zaki, yar uwa. Kawai in kin tuba, ki ce kin tuba, ki maida mashi abin da ya baki, ki maida mai abin da ya kasan kin ci, shine kawai ki fita hanyarsa. Amma ba yanda za a yi a ce kina ci gaba da cin nasa, wai kuma kina neman shawara, wai ya zaki, wai kina so wai ki rabu da shi, wai yana biya maki umra, ya baki sabuwar mota, ya yi maki kaza, ya yi maki kaza. Wala Allah, shin dama baki da mota, kina business baki da mota, yanzu ne kika yi mota? Wannan shine kawai gaskiyar magana, ba ta wani hanyar da zaki bi. Dama kin bi kuɗi, kin je kin yi abun da kin yi mishi abun da yake buƙata. Yanzu in kin tuban din, kin yi taubatan nasuhan din, kin tuban gaskiyan din, to yanzu kawai yake maida mashi duk abun da ainihin wato ya kika san cewar ya baki, kika san cewar ya ci, kin ci, domin kin san in ma kin fita hanyarsa, in kina ganin kamar zai nema, in kin fita hanyarsa cewar in ya nemi abun da kika san cewar ya baki kin ci, ki biya shi kayansa kawai, ba yanda zaki da shi. Domin hunda yana da kuɗi, ya fi ƙarfinki, ya fi kaza, ya fi kaza. Kuma ki ci, in kin tuba tan nasuhan din, ki ci gaba da addu'a, ki ci gaba da roƙon Allah, ki ci gaba da istighfari, Allah ya fi maki, kuma Allah ya shiga tsakaninki da shi. Shine kawai gaskiyar magana. Allah ya raba ki da shi, kuma cewar ki daina karɓan nashi, ki daina cin nashi. In ya nemi abun da ya san cewar ya baki, abun da yake a nan ki maida mashi, shine kawai kin fita daga hanyarsa. Amma ba za ki taɓa, ba za ki ci gaba da cin kuɗinsa ba, ki ci gaba da riƙe mai mota, ki ci gaba da cin abunsa ba, kuma wai ki yanzu wai ki zo ki ce wai kina so ki rabu da shi, kuma kina so kuma ki ci gaba da cin nashi bayan ya riga ya gama da ke.
Yar uwa, 'yan mata da yawa ana buga kanku da haka, kuma kwaɗayi da son abun duniya da ruwan ido da dogon buri shine yake kai ku kuna fadawa kan wannan abu. Na tabbata inda matsiyaci ne uban ƙawankin nan, wallahi tallahi da ko rubutun zanin ki ba zai gani ba. Wallahi inda matsiyaci ne, kuɗinsa ne kika bi, kika je kuma kika mai abin da yake buƙata. To yanzu hanyar da ƙofar da kika bi, ai ba ta window kika bi ba, ta ƙofa kika bi. Ta ƙofar da kika bi, ki bi ta wannan ƙofar ki fita, shine kawai.
Madalla, Abdulaziz Garba.
Ta wani
To gaskiya fa ita rayuwa maganin kada a yi kada a fara ne fa. Domin tun da ta riga da ta fara, ita ta sa kanta a cikin halin da take ciki a yanzu. Domin tun a farko da lokacin da ya zo take tunani ko ya zo ne da aure, da ta yi mishi magana lokacin, da shi na Allah ne a wannan lokacin, ita ma za ta gani. A ko da yaushe kuma muna kira ga 'yan uwan, musamman matasa, ya kamata wato kada ya zamana cewa abin duniya ya rufe mutum ido, domin matasa musamman mata da yawa suna nan suna cikin wannan ƙalubale, kuma suna tafiya ne a cikin duhu ba tare da sun yi la'akari ba. Mafi akasari ana zuwa ana yaudaran su idan ba da wayoyi ba da 'yan ƙananan kuɗaɗe, kuma a ci moriyar ganga ya da kore a barki ke kuma daga ƙarshe kina cizon yatsa, kina ɗora hannu a kai, kina da na sani. To a ko da yaushe idan abu ya faru da mutum, wallahi kai ne silar abin da ya faru da kai. A faɗin da ta yi a cikin Sirrin Gida cewa ta yi mahaifin ƙawarta ne, to ai ba bai haramta ba, babu haramun akan idan ya kika buƙaci ya aure ki, kuma aure ya halarta tsakanin ku, tunda ba muharramin ki ba ne shi, kuma kawai yana nan ne a matsayin uban ƙawarki. Dole ne idan ya zama cewa zaki aure kina kuma buƙata ya aure ki, wanda yadda kika yi tunani a farko da kin buƙaci hakan, to lallai zai iya ya aure ki cikin kwanciyar hankali idan yana son ki ne tsakani da Allah. Kuma kin ga ba lallai ne kuma ki fito ki ce zaki ga wa kawar wanda har da ba abin mamaki ba ne, bata san ma halin da yake ciki ba. Ni abin da zan iya gaya miki, tun da ya kai ga har ya ce ya biya miki kuɗaɗe, makudan kuɗaɗe, kin je kin sauke farali akan wato ainihin kankare zunuban da kuka riga da kuka daɗe da aikatawa, duk wannan ba shi ne ba. Kuma kin zo kin wa mahaifiyar ki ƙarya kan 'yan kasuwanci da kike da sauransu, ita ta ɗauka kan 'yan kuɗaɗe da kika samu a cikin kasuwa, ya kai ga kika tattara, kika je kika yi umra, kika yi haji ne, ban sani ba, da sauransu. To kin ga na farko ta wannan ɓangare ke ma kin san cewa kin kwafsa, wanda wallahi ba daidai ba ne. Dole zaki zauna ki kusanci Ubangiji, ki ta istighfari ke kadai akan abin da yake aikata, domin alfasha ne wanda gaskiya mafi akasarin mutane suna aikatawa. Ni iya abin da zan iya gaya miki kenan. Idan kin ga ya kai wannan matsayi, kuma idan kin san cewa kun kai ga aikata lalata kamar yadda ka faɗa a cikin Sirrin Gida tsakanin ku da ke da shi da kuma Allah, idan kina son shi tsakanin da Allah, kuma kin bayyana cewa yana miki 100, yana miki 12, duk abubuwa yana miki, kuɗaɗe kan yana sauke miki a koda yaushe, je ki gan shi. Idan dai so ne tsakani da Allah kina son shi, je ki gan shi, ki gaya mishi, ku zauna tsakani da Allah da Annabi. Kasuwa kike yi, idan zai yiwu kuɗaɗen da yake samu a cikin wannan kasuwar da yake, ki tara kuɗaɗensa. Idan adadin kuɗin ya kai wanda kike samu a cikin kasuwarki, ki mayar mishi, ki zo ki bashi. Idan dai ke ta Allah ce kuma kina da ƙarfin imani, ki je ki gan shi, ki ce ga kuɗaɗenka, gaskiya ba zan iya ci gaba da wannan lalata da sauransu ba. Idan lallai ki nadama, domin babu mamaki turo Sirrin Gidan da ya kai nan ya kai da ki nadama ne ka turo Sirrin Gida. Dole za ki zauna ki gaya mishi cewa ga kuɗaɗensa, ga sunan, ga sunan, ga sunan. Idan ma akwai ƙari ki tambaye shi, idan zai mayar miki. Wasu mazaje ma ba za su ɗauka ba, amma idan da ya ɗauka to falillahi alhamdu, idan kuma bai ɗauka ba duk ɗaya ne. Amma ki je ki same shi, ki ce mishi ga kuɗaɗen shi da ya ɓaɓɓatar a kanki, kin bashi. Idan ma miliyan nawa ne, ku je ku wato ku wanye cikin kwanciyar hankali da kuma kwanciyar lafiya. Idan Allah ya kawo miki miji na gari, sai ku yi aure ba tare da tashin hankula da sauransu ba, idan lallai kin nadama. Idan kuma kin ga ba za ki yi haka ba, to ni babu wata shawarar da zan iya baki da yafi wannan. Dole za ki zauna ki kusanci Ubangiji, ki ci gaba da wato istighfari akan cewa ba za ki koma gidan jiya ba. Kowa na neman sana'a, kuma kowa na neman kasuwancin da yake a halin yanzu. Tunda Allah ya baki, to ki gode mishi. Ko da ba ta wata hanya da ya fi cancanta, hanya mafi dacewa ya baki ba, samu da kina yi, amma ki ƙoƙarin na gan cewa kin rabu da shi lafiya, domin gaskiya wannan mahaifin kawar naki ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin arziki ba ne. Kuma a haura a gangara aka ce za a yi bincike, wallahi ba da ke kaɗai yake wannan aika aikan ba, suna nan da yawa, suna nan 'yan mata da yawa wanda yana wannan lalata da su. In kika duba za ki ga cewa ba ke kaɗai bace. Saboda haka ki wa kanki karatun ta nutsu, ki jawo kanki kunne, ki san matakin da zaki ɗauka. Ni iya shawara ta kenan.
Madalla, Hadizatu Isa.
To, wannan baiwa Allah, kin nuna mana cewa ke ma kina ɗaya daga cikin waɗanda suke so irin wannan rayuwar, domin da ba kya so irin wannan rayuwar, ko da a ce motarsa ba za ki iya ɗauka ba. Ke mutum baki aure shi ba, har ya biya miki umura, ki je ki dawo, ya biya ya baki mota, har ya miki alkawarin gida. Ai sai ki fara ce ya zo ya ga 'yan gidanku, saboda kin ce kin yi wa mamarki ƙarya Kuɗin kasuwancinki kika biya umura. To ai da tun farko ke ma kina da niyyar auren, sai ki ce ya kamata ya zo ya ga iyalanki bayan kin je umuran, domin an san ɗan adam ajizi ne, za a ce na farko kin aikata laifi. To yanzu bayan kin da umuran da ya zo miki da wannan maganar, ai sai ki ƙi amincewa tun baki ci kuɗin shi sosai ba, sai ki ƙi amincewa da wannan, ki faɗa mishi cewa ke aure kike so. Idan kuma ya ƙi, sai ki rabu da hanyar shi. To amma sai kika sake jiki kuka ci gaba da rayuwa, ya saya miki mota, yanzu kuma zai saya miki gida. Kin ce kuma kina tsoron rabuwa da shi. Wannan motar mayar masa da motarsa mana. Ki ɗauki motar ki mayar masa da motarsa. Me kike da motar shi? In dai har cikin zuciyarki kuma saboda Allah kike so ki rabu da wannan bawan Allah, ya kamata ki mayar masa da motarsa. Idan da ɗan kuɗi ma a hannunki, ki mayar masa. A lokacin da ya ce da kika ce ku rabu, ya ce shi kuma baya so, ya kamata ki mayar masa da kayansa. Ai shi ma ya ci moriyar ki, kin ci moriyar shi, shi ma ya ci moriyar ki. To ya kamata a ce ki rabu da hanyar shi.
Ba wani kayan da kuɗin da za ka
mayar.
Ya fi masu.
Kowa ya ci wa, kowa ya ci moriyan kan mutum. Ya kamata ki duk abin da za a yi. To yanzu mota ina ce ki mayar masa da motarsa saboda har zuciyarki, saboda Allah kike buƙatar ku rabu da hanyar shi. Ni shawaran da zan baki, ya kamata a ce ki ta istingifari, ki koma ga Allah, ki sa a zuciyarki wannan rayuwa ba rayuwa ba ce, akwai mutuwa. Kamar yadda ya ce miki wa a koda yaushe zai dinga biya miki umura. Wallahi ki hankali, akwai wata rana ko a jirgin ma ki ga kin yi hatsari kafin ki je umurar ɗin, ko a nan take ma ki ga kina cikin mu'amala da shi, Allah ya ɗauki ran mutum ɗaya tsakaninku. To kin ga cewa ya kamata a ce ki rabu da hanyar shi, ki san rayuwar da zaki a yanzu, ki koma ga Allah.
To, madalla, gaskiya ni yar uwa shawaran da zan baki dai, kina so ki koma ga Allah, kar dai ki ci gaba. Ki san hanyoyin da ya kamata ki bi yadda za ki tsayar da dukkanin alaƙa tsakaninki da shi. Wani ki bayar masa da kayayyaki, ni a ganina duk bata taso ba, domin kowa ci moriyar kowa. Dole ne yanzu shi ma ya yi watsi da abin da, domin in dai shi ma wani mai mutunci ne, bai zai taɓa dawowa ya zo ya ce miki ki mayar masa da abin da ya baki ba da ko kuma kuɗaɗe domin ya yi lalata da ke.
To ina maganan mutunci a nan
kuma? To, bai zai taɓa zuwa ba, domin ya san cewa asirin shi shi ma zai tonu. Dole ne zai yi shiru kawai dai, sai dai ku yi ta tsakaninku ne ku yi shiru shiru, amma ba don hakan nan ba. Ni a ganina ban ga cewa da zai fito ya zo, domin me yasa ya yi amfani da ke, bai amfani, ya yi amfani da ke, hakki ya biya. Dole ne, tun da dai haramun ne dai, amma shi ma ya kamata dama kafin, domin bai shafa miki faciya ba, dole ne zai biya hakki akan abin da ya aikata da ke. To ni na ganin cewa wani duk zai kina tsoron cewa kar ya fito ya ce ki mayar da abubuwan da kika ɗauka, duk wannan bata taso ba. Kawai ki yi taubatan nasuha, ki san yadda zaki ki kama gaban kanki, ki rabu da shi, domin shi yana da 'ya'yan shi, ke kuma har ila yau biki kama, biki san inda dare ta nufe miki, ta nufe ki ba. Ya kamata ki san yadda zaki ki kama, ke ma ki samu mijin aure, ki haifi 'ya'yanki, ya fi miki alheri da zaman banza da kuma irin wannan zaman ɗin ba daidai ba ne. Injiniya da Musadu, lokacin masu kallo da sauraron mu ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikumus salam.
Wani masu kallon sauraron ku daga nan likitan ta Jamhuriyar Nijar.
ku da
Ni sunana Alhaji Sani Isa.
Tsohon direba.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
To lalle mun san akwai lalura, amma kwana biyu da kuma sauran kuɗin mu daɗi, amma da Allah ya sa aka dawo cikin shirye-shirye, alhamdulillah. Allah ka sauƙin abubuwan da suke faruwa a Kamaru, Allah ka sauƙin abin da ke faruwa a Afirka gabaki ɗaya.
Amin ya Allah.
Kuma Allah kwantar mana da wutar rikici dukkan ƙasashen Afirka gabaki ɗaya da ma duniya.
Amin.
Yauwa, zan kowa da irin fahimtarsa. Donald Trump da yake son ya tsawwala Najeriya, ya ce ana kashe Kiristoci, zai kawo sojojin shi ko zai kawo hari, a'a, ba don Najeriya ba ne zai kawo. A'a. Donald Trump kawai sun haɗe baki da Faransa ne da Amurka da sunan za a kawo wa Najeriya yaƙi ko za a tada hankalin Najeriya. A duk ba wannan ba ne. Har yanzu Nijar ce a yi da su. Ba wani zancen kai ana kashe Kiristoci ba ne ba a Najeriya. A'a, wannan duk wani salo ne na a zo a girke sojojin da za su kawo wa Nijar hari. Mutanen ƙasar Afirka ɗan sa gane su gane. Idan Amurka Sake dawowa ta girka sojojinta a Najeriya. To ba Nijar ba, wallahi duk ƙasashen maƙwabtan masu Allah da kore su. Wannan al'amarin da dole ta raba roƙi Allah. Ni a fahimta ta kawai ina ganin kawai za a yi haka ne don kar a gaya wa 'yan Najeriya Amurka za ta kawo sojinta a yaƙi Nijar, waɗansu wanda suke ƙaunar Nijar su ce ba su yarda ba. Don mu 'yan Nijar ba mu yarda ba da 'yan Najeriya ba sa ƙaunar mu, amma mun yarda da 'yan Nijar kin da suka haɗa baki da waɗansu 'yan Najeriya ɗaiɗaiku na amma me za a yi a Nijar a yi a ce a rasa su, a rasa ta ma gabaki ɗaya da su suka rasa mukamansu da a rasa Nijar ɗin ma gabaki ɗaya su bai dame su ba. Wallahi ku sa a kunnen ku. Idan muna cikin rayu, in dai har Najeriya ta girke sojojin Amurka dan a yaƙi ta'addanci, wallahi an yi shi ne da zummar a kawo wa Nijar hari. Ubangiji Allah sa mutane su gane, kuma za mu tunatar da malamanmu su tashi tsaye haikan da alƙunutu, har ma naku na nan Kamaru. Don abin farkon kamar ka tare ruwa ne a kwance, ka ɗauki wani ƙaton dutse ka buga, an kai za fata ɗin wannan, kaga zai watsu ko ina ko? Wallahi haka zai za a yi. Yadda aka zo aka watsa Boko Haram a ko'ina, da wani ISWAP, da wani Lakurawa, da wani yan bindiga, da wani waye, ai duk tsara su aka yi. To wannan ƙarfi ne za a ƙara musu saboda Nijar. Ubangiji Allah ka shiga tsakaninmu da maƙiya. Allah ka shiga tsakaninmu da maƙiya duk inda suke. Da na tare da mu, da na Turai, da na Asiya, da na duk duniya ma, Allah ka shiga tsakaninmu da su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amin summa amin.
Amin, tsohon direba.
Sirrin gida. Hausa Bakwai. Gaskiya wannan matar zan ba ta shawara, cikakken shawara. Ku buɗe kunnuwan ku rai ku ji magana daga bakin dattijo, tsohon direba, tsohon ancien chauffeur.
Yawwa.
Tsohon direba. Kuma tsohon wanda ya zagaye duniya. Wannan matar ta ci
Wanda ya ga jiya ya ga yau.
Ta ci halak.
Ita gaskiya ana tsara gaskiya, ai bai ɗauki wani ya ba ta dan zai aure ta, da ɗauka ya yi ba.
Yawwa.
Da sunan zai aure ta.
To.
In ta ce bata auren shi, dole ta biya shi.
Kusan wasu mazan za su yi mata barazana. Za su ce to bayan mun da duk kuɗaɗe.
To.
Wannan a haƙiƙanin gaskiya mu a nan yankin Région de Zinder. Ko zawara ka je kai ta neman zawara, ka je neman armanta, ka kai kuɗin ajiya ta ci kuɗinka. Idan ka kuskura wata mu'amala ta shiga tsakaninku, in ta yi aure wannan kuɗin ba a baka ba.
Sosai.
Da kuka yi mu'amala da ita nawa kuka yanki?
Na sani.
Mace ce ba. Idan ka
Barista. Barista.
Ka bai mace, ka biya buƙatar ka, ta ci halak.
Sosai.
Wannan zunubi tsakanin su da Allah ne. Da shi da ita su tuba ma Allah kawai. Ba shi ko kobo ba wurin ta. In tana so ta zo ta yi ƙarar shi, na rantse da Allah ta zo ta yi ƙarar shi a nan da cikin Damagaram. Ko biyu ba ba. Mu mun kashe wannan wutar ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba kuma a gari ɗaya ba. Mu tuƙin da muka yi ba tuƙi ne muka yi na wasa, tuƙi ne na gari kan gari, na ƙasa kan ƙasa. Kuma wallahi akan mun karatun Alƙur'ani muka shiga aikin mota. Muna karatun Ƙur'ani muka shaiɗan ya zo ya ce mana ku zo ku raka mana kawai, daga nan muka je muka shiga aikin mota. Amma mun san ƙabli, mun san ba'adi. Wannan ya biya buƙatar shi. In ya bata duk ƙasar, in a Kamaru ne, in ya bata duk kuɗin Kamaru ta ci halak. In a Najeriya ne, duk kuɗin Najeriya in ya bata, na rantse da Allah ta ci halak. Ai ga ai kenan.
Sosai.
Ga kuɗi na nuna miki, tana yana mata buƙata. Ba ki nan mai kuɗi na, amma na ba ki kuɗi na buƙata a haba.
Sun biya ma junansu buƙatu.
Ku kuga mata ku ce babanki daga matsayin ki tari mai arhar abu uku, mai arhar mata, mai arhar mari, mai arhar fura. Mu wallahi wannan an a nan ne ta ci halak. Allah sa gane.
Amin.
Madalla, mun gode tsohon direba.
Halak malak.
Da fatan dai 'yar uwa ta saurara. Abin da ni ma na faɗa kenan.
Ai ba cin halal ɗin ba, barazana a rayuwa.
Barazanar zai iya ya nace ya ce sai ta biya. Akwai maza haka.
To dole ne.
Da kuma aikata Alfashan da suke yi.
an yi an daina. Alhamdulillah.
Zama ta bi.
A to.
Yaya Barista Abdulaziz Garba, Hadizatu Isa.
Allah ya wadata ki ba.
Niyarwa Wunyo da Hadizatu Isa da kuma
Kaga dai rege sur le terrain.
Duk masu sauraro.
Oui, 90% des boutiques sont fermées.
Game da Kamaru, to tubarkalla, tubarkalla, da yake an samu labarin cewa shi shugaban 'yan ta'adda, wato Ciroma kenan, ya ari takare ya tsere, yana Yola, yana ɓoye a wani sunkuru ta jihar Yola. Daga can ma wani sa'in yakan yi magana, amma ana neman shi, yana nan wanted kamar yadda ake faɗa da Ingilishi.
Wai yana
An sa kansa a kasuwa. To muna ganin shi sa abu ma ya soma Lafawa, musamman ga ku kuna magana, wannan yana nuna mana an soma dawowa kan hanya, domin shi shugaban 'yan ta'adda gaskiya maganarsa na shirme ne, ba zai iya ciyar da iyali da sauransu ba, ko wata ne, kuma mulki ma ba a Duwala yake ba.
Kin ji sauki.
Mulki ai a Yaoundé take, an san inda mai ƙasa yake. A Duwala za a yi a shekara ana yi, ba abun da zai rage wa mai ƙasa Paul Biya. A gaskiya fi sabilillah, John Fru Ndi ya yi wannan kafin shi ya yi. Amma daga baya da yawa sun zama talakawa. A yanzu ma dan sati kenan an soma damuwa, kaya na tsada, da yawa jarinsu ya karye saboda 'yan ta'addan da Ciroma ya turo su kan titi, waɗansu ma daga Najeriya su duk ya gayyato irin su Boko Haram, su Fulani jeji nan duk dai ga su nan don su yi ta'addanci, amma cikin ikon Allah da yawa an gama da su. To fatan mu shi ne a ci gaba da kashe duk waɗannan barayi, domin barayi ne, barayi ne.
daga 'yan ta'adda
Sata kawai suke a abun kasuwanci. Domin ga ka'ida mutum ba zai iya dan makaranta lokacin examen ko bac ko wani abu ka fito tun ba wanda suke da izinin su bayyana wanda suka ci, kai ka fito ka ce ka ci ba. Dan makaranta ya fito ya zo gida ya ce na ci, tun ba ta yiwuwa. Wannan ta'addanci ne. To kira da muke shi ne a yi ƙoƙari a kama shi, a ba shi irin shekaru ko 10 ko 20 ma, saboda 'yan gaba. Domin ita ƙasa da constitution take tafiya, ba da kan hanya ba. Ko da yake shi yanzu ana kiransa ma shugaban Facebook, Facebook ne suka yi nesa da kuma shi kansa. To kun ga wannan jahilci ne ma. To kiran da za mu yi kenan, ana daɗa kawo zaman lafiya dukkan ƙasashe, domin yawancin birane da sauransu ba matsala, an fito ko yau nan an bincika ko ta ina ana fitowa don a samu abin da za a ci. A taƙaice wannan zan yi faɗa. Ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu, Zakari Sadu da technicien Adamu Sadu da kuma dukkan al'ummar duniya gabaki ɗaya. Naku Hassan Aluga, huta lafiya.
Mun gode.
Madalla, mun gode malam.
Mun gode babban yaya.
Allah saka da alkhairi.
Salamu alaikum, Hausa Bakwai.
Wa alaikum assalam.
Ina kwanan ku, ina gajiya? Ya kuke, ya ƙoƙari? Allah ya kiyaye mana ku.
Amin.
Allah kuma mai da ku gida lafiya.
Amin ya Allah.
Yanda kuka bar gida da bismillah, Allah ya sa ku koma da alhamdulillah.
Amin.
Amin summa amin.
Allah ya kawo mana sauƙin shi.
Amin ya Allah. Amin.
Allah ya tsare duka garin.
Amin.
Ya kawo kwanciyar hankali. Allah ya ba rai hankuri. Kawo sauƙin masifan da ke tasowa, Allah ya kawo mana sauƙin shi.
Amin summa
amin. Amin ya Allah. Da farko dai zan fara da sanin batun Papa Roma ma, ni kunya ma ya kama daga inda nake zaune. Papa Roma na magana kan batun Sudan da Tanzania. Gaskiya sai na ɗan ji nauyi kaɗan. Ko da yake yanzu na ji ya yi magana dai, amma mu namu mutanen kuke kallo tun ana yi kaɗan kaɗan kan Palestine, kan ƙwararren garin musulmai su ɗauke kuma a kaza ko kaza ana kashe mutanenmu kaza, su ma irin burgan nan ma. Ban tuna wani ya yi bari, ban tuna wani ya yi shi Papa Roma ke magana. To, Allah ya sa a dace, Allah ya kawo sauƙin masifa.
Amin.
To yanzu mu African baƙaƙe, me yasa muka hau sarauta ba mu son sauka ne?
Daɗi.
In dai ka ɗare kan sarauta, ba ka son ka sauka. Kuma wani ya sauka ka hau, ashe kuma sai ka san kamar kai ma za ka sauka ne wani ya hau. Amma mu da mun zauna ba mu son mu sauka, har 'yan gari su ce ba mu son ka ko ba mu son ki, kuma kuke domin sarauta. To ba a son ka, ya aka sarauta?
Shi ne.
Ba sarauta zai ci gaba. To ba san kuma kana cikin mutane ne har abadan abidin ba, an ce ba a son ka. An maka kora da hali.
Sun maka fili fili, fito na ka duba lafiya, ka ce kai dai tilas shi namu ke. Ya zama aikin banza zan ce ko menene, excuse me. Ya zama kamar aikin banza. Ba a son kana ta bi. Ai ni ko da ku sake na san inda zan ba ni ba ka. Amma mu muke mulki, muke ba mu son kun iya kuna kai.
Sosai.
A ta kashe mutane saboda kai kai mulkin abin da ranka ke so. Allah ya kyauta, Allah ya sa su zama rinka bin ka'ida manyan mu. An ce shekara 4, shekara 5, in ya kai sauka, auka tsaya, in kai ya kai dubu, ce wani kuma ya zo. In kana da kirki, mu da kanmu za mu kuma mu nemi ka mu ce a gwamma wani. Ma Afirka ba mu yi wannan. Kamar wasu kuma Trump da na Najeriya ga, mu dai mu sa addu'a cikin Allah kawo sauƙi. Don Trump yana zaune da yana ganin shi ke support ma 100% ake kashe musulmai 'yan Palestine. Magana da zai yanzu da kenan. Ba wanda ya fito cikin musulunci da ɓacin rai shi da iyawar shi, kuma ba ma Turkey da kuma mutum biyu ko wani, amma ba kamar kamar misalin Saudiya ya fito ya yi majiya ya ce zai kaza kaza kaza, ko da tsakanin ma musu ba wanda ya musu. An kashe su, kowa duniya duka kowa ya gani. Amma wani ji ya yi wai an ce ana kashe musulmi, ana kashe Christian Nigeria, shi sa shi zai zo take action. Kai, amma Amurka su ko sun san kamar sun yi mistake. Sun yi mistake gaskiya wurin zaɓen president. Su ba su mace ai. Sun ga namiji, namiji ke gwada musu maza. Zanna. Don tana so ya kai yaƙin duniya ne musamman na kawo yaƙin duniya, shi ma ya ga inda zai tsugunna. Amma ko bai kowa ke yin duniya, za ka yi naka ne ka bar na Allah. Yasa to ya yi hankali da abin da yake yi. Bai shekara ba, amma duk duniya kowa da sunan shi. Kuma cikin masifa ba cikin alheri ba. Duk abin da na ke duka su ware baban da ya zo ya tushe duka. Kuma akwai abin da yake hanga ne, da dama ya ce ai gold irin Najeriya ba. Britain suka rufe Najeriya, amma yau yana tsaye na cewa oil nan a dukiyar garin nan nasu ne. Yana tsaye ya kamu shiga waje ya rinka kwasa. To Najeriya da Kiristan ne da Musulmi suna gauraye ne a Najeriya. Ko kuma ce zai kai hari, ba wanda zai tsira, shi wanda Allah ya kiyaye. Inda zai jefa, mu musulmai.
Wallahi akwai.
Ban zai jefa arewa ta garin.
Wallahi zai iya tafiya.
Kuma Allah yana bayan mai gaskiya ne.
Yana ƙara ƙarfi.
Kuma Allah ya kawo sauƙin wannan magana.
Amina.
Kamar da batun sirrin gida. Ni da yau ta wani yarinyar gari gaskiya na Allah ba ki kyauta ba kenan. Ba haramun ba ne, amma ba ki kyauta ba. Ya kamata ido ya san kunya. Kika ce abuyan, baban abuyanki. Baban abuyanki, kai kan ba yaro ba ne. Ke yarinyar zai neme ki. Ba ma aure za ku ba, zama kamar ke kina nan kamar farkan shi. Kuna tare, kar mu'amala su tsakanin ku don ba kunya wai ya ga ki je ki umra, ki je ki roki Allah ya yafe miki abin da kuka yi. Mu kuma da Allah, kun kuma je kin komo kuma ku ci gaba da yi, ku zai riƙa biyan ku da kina roƙo a yafe miki. Na kuma da addini ne saboda Allah. Mu kuma da addini, kullum ka yi ki ka roƙi Allah, don Allah shi ne yafe wa ne. Yasa kullum ka yi ka roƙi gafara, kullum ba kuma ka roƙi gafara. Ai ya zama kamar ba ka ga da ma kan ba ka ga addini ka ba. Ke da kanki abin da yake kin san bai da kyau. Yau ko auren za a yi ma kashi ma, wallahi in dai kina da kunya ba haram ba ne, ba za ki yadda ki don baban abu yake kika ci. Me kike create gidan? Balle ko kuma abu yake mana gidan, me kike create? Kin ɓata gidan ma kenan. Ba wai na tuna nufin haramun ba ne, ba haram ba ne. Amma ka san kunya. Ka san kunya, ai kunya, ka duba kunya, ba wani halal, wani halal ma ka bar saboda kunya, duka 'yan kunya ne. Don kin san ba da mace kin ga umma kamar gashi gashi ba. Mun ba ta san kamar cikin arzikin ki ne kika sai mota. Ke kike rage ma kanki ƙarfi don kowa ci mutuncin kuruciya. Sai tsufa ya tambaye shi. Sallame shi. Kuma kai sai ki bashi bashi, tun da kin ce ke ƴar kasuwa ne kina da naki. Kuma kunya ma zai sa ce ki bashi ba. Kuma ke ce ba ki bashi. Shi ma biya ki amfani da ci jikinki. Amma yaran ku sa hankali. Wallahi duk da kusan bai da kyau. Kada ku kuskura ka yi ɗaya ka yi biyu, za mu roƙi Allah, Allah ya yafe mu. Har maka ki shiga ki ba ki zama da da dauɗan nan. To Allah ya sa ku Allah ya shirya, Allah ya kawo miki sauƙin shi, amma dai ba daidai ba ne. Gwamma kin sallami shi kan duniya duka su gani. Allah mai da ku gida lafiya.
Amin.
Allah ya kiyaye mu kuma duk ƙasar da ƙura ke tasowa, Allah ya kawo miki sauƙin shi.
Amin.
Amin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Madalla Hajiya Mami.
Ha, ruwa ke.
Assalamu alaikum.
Ruwa ke
Alaikum salam.
Muna lafiya da dama.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Wannan Mamman ne daga ƙasar Nijar. Za mu ɗan tsokaci bisa wadda muhawara da kuke na wannan yariya da ta tambayi ra'ayin jama'a. To ni dai a nau ra'ayi abin da na gani, in dai ta tuba ta koma ga Allah, tana da niyyar tuba da gaske ne, to babu zancen ta maida mishi abin da ya bata da kuɗaɗen da ya bata.
So samu, in dai tana da su, a rabu lafiya, domin ba zai bar ta ba. Allah.
Ai da siyasa za ta zare.
Ba zai bar ta ba. Miliyoyin da ya kashe, ha, namiji.
Shi ma bai ci ba. Ai ya ci.
Da Allah, ya fi ƙarfinta.
Ya fi zaman lafiya.
Wani irin waɗannan suna da ɗaurin gindi.
Magana take mai kyau.
Irin maza haka suna ɗaurin gindi.
Ta je ta yi ta astaghfari, ta tuba, ta yi ta harkar shi. Idan ya dawo ya ce ta Ya je ya kai ƙarar ta, ta yi shari'a.
Ba zai bar ta ba.
Yawwa.
Ya tona ma kanta.
Ce da zai daga shi ya ita. Ai shi da ƙawarta ba ta sani ba, yanzu za ta sani aka kai ƙara.
Shi ma zai ji kunya.
Shi ma zai ji kunya.
Namiji ba ruwan.
Ana zama kotu. Wa alaikum salam.
Madalla, mun gode ɗan uwa.
Allah zai ɓata mata hanyar aure.
Allah.
Asirin ta yanzu.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah.
Kuka ji da wato ainihin kamawan hanji na rikici da kuke fama da shi a ƙasar ku ta Kamaru. Muna fatan Ubangiji Allah ya kawo muku sauƙi.
Amin.
Dukkan mu Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin.
Allah kuma ya yaye mana dukkan rikice-rikice da suke faruwa.
Amin.
Lalle abubuwa da suka faru a Kamaru na rikici ba mu ji daɗinsa ba. Sannan kuma a ra'ayina ni ba na Kamaru. Sannan kuma na ji an san cewa Paul Biya shi ya ci zaɓen Kamaru. To wallahi ni dai ban yi farin ciki da cin zaɓen wannan bawan Allah ba. Duk da ba ƙasar nake ba, ban san irin adalcin da yake wanzarwa ba. Amma ni ban yi farin ciki da ya koma kan karagar mulki ba. Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi gare ku al'umman wannan ƙasa ɗin.
Amin.
Shi kuma Allah ba shi ikon yin adalci.
Amin.
Sannan sauran 'yan uwa Barista Abdulaziz Garba da ke Maimuna da Hadizatu, dukkan ku fatan alkhairi da fatan kuna gabatar da ayyukan ku cikin kwanciyar hankali bisa amana. Allah ya dace da mu.
Amin.
Da kuma annabi da Alƙur'ani. Sannan ita wannan mai sirrin gida, mata kenan. Allah ya rufa asiri.
Amin.
Iyayenmu.
Shawarar da za ta Faɗa.
Mata iyayenmu.
Na raba goro zai zo gaskiya da ɗaci, amma dai na ɗan yi shiru baki na da goro. Allah mata mafita.
Amin.
Amma duk abin da mutum zai yi, ya dinga tintintini da zama da tunani akan al'amuransa. Ina fatan za ku tashi lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu da aikin da na sani.
Gombe.
Ubangiji Allah ya ba mu da aikin son zuciya. Allah ya ba mu ikon sauke amanoni da suke kanmu. Allah ya ba mu damar saukewa. Allah ya tallafa mana. Allah kada ya bar mu da iyayenmu. Ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa ku tashi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Muhammad Burama daga jihar Gombe a tarayyar Najeriya.
Wa alaikum salam.
Madalla, mun gode.
Malam Ibrahim, mun gode.
Allah saka da alkhairi.
Ruwa zai sa daɗa koma gida.
To, madalla.
Za mu ba shi rigar ruwa.
Mun dai kawo ƙarshen wannan shiri.
Za mu baka rigar ruwa.
Yo, da ni kake.
Kun dai ji yadda muka tattauna game da ƙasar Jamhuriyar Kamaru, rikicin da ya ɓarke bayan wato zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar 12 ga watan Oktoba 2025, wanda a halin yanzu dai al'umma ake ta zaman ɗarɗar a wannan ƙasar. Sai kuma wannan baiwa Allah wanda take buƙatan shawara, take cewa tana nan wato da mahaifiyar ƙawarta, wanda a halin yanzu sun aikata alfasha da ita, wanda a halin yanzu dai take buƙatan ta koma ga Rabbi, inda take buƙatan shawarwari ga al'umma. To a madadin abokan aiki na Hadizatu Isa, Barista Yaya, Abdul Aziz Garba, Tare da injiniyar mu Adamu Sadu, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sadu, muke ce da ku mu huta lafiya, sai kuma gobe idan mai kowa mai kuma ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.